Jama'a masu kallonmu, ga fasarar labaran duniya, da farko muhimman kanunsu. Uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bayyana kaɗuwarta kan mutuwar Nabiha da 'yan bindiga suka halaka. Kotun ɗa'ar ma'aikata ta gayyaci minista na ma'aikatar wato cikin gida, wato Olatunji wato Tunji Ojo. Jama'a masu kallon ma daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin labaran Kaftan TV Hausa da ke zuwa muku daga nan babban birnin tarayya Abuja, wadda ni Abdulfatah Hassan zan karanto. Uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bayyana kaduwarta kan mutuwar Nabiha Alƙadariya da 'yan bindiga suka halaka. A wani sako da ta wallafa a shafinta na X, Sanata Oluremi ta bayyana mutuwar Nabiha a matsayin rashi mai matuƙar sosa zuciya, inda kuma ta miƙa ta'aziyarta ga iyalan marigayiyar. Sanata Oluremi ta kuma buƙaci 'yan Najeriya da su haɗa kansu wajen yin addu'o'in da za su kai ga sakin 'yan uwan Nabiha waɗanda har yanzu ke hannun masu garkuwa da mutane. Da take magana kan ƙaruwar matsalar tsaro da sace-sacen jama'a, Oluremi ta yi kira ga hukumomin tsaro da su ƙara ƙaimi wajen hana satar jama'a, su kuma yi duk mai yiwuwa domin kuɓutar da 'yan uwan Nabiha. A ranar 2 ga watan Janairun da Nabiha da 'yan uwanta suka fada hannun 'yan bindiga a yankin Bwari da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Mahaifinsu Mansur Alkadari, wanda shi ma ya shiga hannun masu garkuwan, daga bisani suka sake shi domin dawo gida a haɗa kuɗin fansar na 'ya'yan nasan. Sai dai masu garkuwa sun ƙara kuɗin fansar tare da kashe Nabiha bayan da aka gaza haɗa kuɗin fansar. Su kuma yi barazanar kashe wato ragowar 'yan matan da ke hannunsu idan aka ƙi biyan su kuɗin kafin wa'adin da suka ɗiba. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Gombe, Hayatu Usman, ya bijiro da wani mataki na ganawa da shugabannin al'umma a unguwannin da ke bayan wato bayan garin Gombe. CP Hayatu Usman, a yayin wata ganawa da manema labarai jim kaɗan bayan kammala irin wannan ganawar a fadan dagacin unguwar Wuro Biriji da ke kudancin garin na Gombe. A cewarsa dai, ganawar ƙoƙari ne na bankaɗo ɓata gari, inganta tsaro a unguwannin bayan gari da ma jihar Gombe baki ɗaya. Ga dai rahoton wakilinmu na labaran Kaftan TV Hausa a Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Da yake ƙarin haske ga manema labaru jin kaɗan bayan ganawar a fadar dagacin Wuro Biriji, ɗaya daga cikin unguwannin bayan garin Gombe, CP Hayatu Usman, wanda kafin daga likafar shi zuwa matsayin kwamishina shine mataimakin kwamishinan 'yan sanda mai kula da ayyuka da ke cewa operation a turance na rundunar 'yan sandan jihar Gombe, ya ce ganawa da shugabannin al'ummar na da matuƙar muhimmanci saboda suna da gagarumar rawar taka wurin dafa ma jami'an tsaro ayyukansu, musamman ma tabbatar da tsaro a unguwannin bayan garin Gombe, da ya ce akwai buƙatar a ba su kulawa ta musamman da ingantaccen tsaro.
A hali na ainihin aiki na ɗan sanda yanzu ya wuce kai kana zaune a ofis sai dai mutane su zo su same ka su kawo kuka. Kai ma ya kamata ka shiga, domin akwai wasu abubuwa da za ka gani, akwai wasu abubuwa da ake ta faɗa game da ita kanta hukumar 'yan sandan wanda yake ba haka ba ne. Za mu saurare su, kuma duk abin da suke so su gaya mana abin da suke so, mu kuma za mu haɗa kai tare da su mu tabbatar cewa mun magance wannan.
Alhaji Sani Adamu da ke zama dagacin Wuro Biriji da kuma Alhaji Idris Sa'ad, shugaban Danga Security Patrol a turance da take sintirin tabbatar da tsaro a jihar Gombe, da sauran mahalarta wannan ganawa sun ce farar dabara ce kwamishinan 'yan sanda ya bulo da ita na irin wannan ganawa za ta haifar da sakamako na gari inganta harkokin tsaro a jihar Gombe rankatakaf.
Zuwan da suka yi a wajen mu ba ƙaramin murna bane, ba ƙaramin cigaba bane a wurina.
Anguwa gaskiya ba ma a wannan anguwa kaɗai ba, gaskiya akwai ɗan damuwoyi, saboda akan yi shige-shige cikin gidaje da rana ma, ba wai sai da daddare. Da daddare ba a bar mashina da wasu dabbobi ba, sannan kuma da rana mutum ya tafi aiki, matarsa ta ɗan fita, sai a zo dama ana kusa da gidan kawai sai a shiga ɓalla gida.
Zuwa kwamishina wannan gari namu na Wuro Biriji Wanda ba mu yi tsammani ma Allah zai kawo shi, mai shi Allah ya kawo shi, kuma ya yi mana alƙawarin da ya mana na tsaro. Muna fata Allah ya sa abin ya tabbata.
Lalle mun yi ji daɗin wannan abu, Allah da kuma al'umma da suka taimaka wajen gudanar da wannan ziyarar da ya kawo mana.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Hukumar tabbatar da wato da'a, wato wadda aka fi sani da Code of Conduct Bureau, wanda aka fi sani da CCB, ta gayyaci ministan ma'aikatar cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ofishinta domin amsa tambayoyin da aka alakanta da badakalar da aka gano a ma'aikatar jinƙai da walwalar al'umma, wadda ake zargin kamfaninsa, wato kamfanin ministan, ya ci gajiyar kwangilar bogi na naira miliyan 438. Wata takardar da ta fito daga ofishin hukumar da ta bayyana cewa hukumar ta aike wa ministan da ke fuskantar tuhumar takardar gayyata domin neman ya bayyana gabanta a sharkwatar ofishin hukumar da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Takardar, wadda ke ɗauke da sa hannun daraktan bincike na hukumar da'ar, wato Gimi Spa, a madadin shugaban hukumar Murtala Aliyu, ya yi nuni da cewa hukumar ta gayyaci ministan ne bisa ikon da kundin tsarin mulkin Najeriya da aka yi wa gyaran fuska a shekarar 1999 shimfiɗa ta uku da kuma kashi 1 zuwa 3 cikin baka ta i ta baiwa hukumar. Bayan da wasikar da hukumar ta aike wa ministan ta ce hukumar tana gudanar da bincike akan take ka'idoji da hukumar ɗa'an Najeriya ta shimfiɗa wajen jami'an gwamnati don tabbatar da ɗa'a, inda sukan wato bayyana a fili. Tunji Ojo ya shiga wannan rudun ne bayan da ya bayyana cewa wani kamfani da ke mallakin ministan mai suna New Planet Project na daga cikin jerin kamfanoni da suka ci gajiyar badakalar kuɗin da ta auku a ma'aikatar jinƙai da walwalar al'umma, wadda ya kai ga shugaba Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da ministan ma'aikatar, wato Betta Edu. Ko da yake Tunji Ojo ya fito ya bayyana cewa tuni ya janye daga mukamin shi na darekta a kamfanin da ya kafa tare da mai ɗakinsa, amma kuma ta ci gaba da riƙe kaso mafi girma a kamfanin. Shugaban ƙaramar hukumar Paikoro a jihar Neja, Honorable Aminu Yindayi, ya shawarci shugabanni da su zamo adilai a yayin sauke nauyin da Allah ya ɗaura musu. Honorable Aminu ya yi wannan kira ne yayin rantsar da sababbin shugabannin kasuwar doya a garin Paiko. Wakilinmu a jihar Neja, Abubakar Umar Galma, na ɗauke da cikakken rahoton.
Ƙungiyar Daɗin Kowa da ke cikin ƙaramar hukumar Paiko yankin jihar Neja ta rantsar da sabon shugabanta ɓangaren masu sai da doya a cikin kasuwa. A nasa tsokacin kuwa, shugaban ƙaramar hukumar Paikoro, Malam Aminu Yanjayi, ya shawarci jagoran da ya kasance adali dangane da ayyukan da aka basa.
Adalci. Rashin adalci shi ke kawo rabe-rabe kasa. Adalci, kowa zai dawo ya yi abin da ya kamata. Kuma a gefen za mu ba su duk wani goyon bayan da ya kamata da a samu ci gaba. Kamar yadda na riga na ba wani abin da ke faruwa a Paiko sai mun sayar da doya. Don za mu iya mu ba yara ingantaccen ilimi, in ba mu sayar da doya ba zai yiwu ba. Dan rashin lafiya ya same mu sai mun sayar da doya. Duk wani ci gaban Paikoro akan doya take. So mun san da haka. Allah ya da za mu yi duk abin da ya kamata don a samu ci gaba a kasan Paikoro.
A nasa tsokacin kuwa, Malam Aminu Kwana, tsohon shugaban jam'iyyar APC, ya yi shawarci 'ya'yan ƙungiyar da su kasance masu haɗin kai domin kai kasuwan gagaci.
Abin da ya sa kana nan wajen informal items na kuma bai yiwuwa. Ba za mu ga cin gaban local government mu ba, ba za mu ga cin baya ba. Wannan issue mu yi lokaci a nan kasuwa. Ba bai yiwuwa mutum ya yi lokaci shi na wani. Saboda Allah ya kai mu. Don ba za mu nemi cin gaban mu ba, za mu nemi cin baya ne. Bai yiwuwa. Mu yadda muka yi lokacin mu, muna fata wanda aka rantsar da su yau su yi lokaci ya fi namu, ya fi namu kyau. Saboda bai yiwuwa mutum ya haifi ɗashi ya ce shi ba zai laifi shi ba. Ko yana addu'a ɗan da ka haifa ya fi ka ko arziki ko ilimi. To muna fata abin da ba mu iya yi ba baya, Allah Ubangiji ya ba su wayannan da aka rantsar da su yau Allah ya ba su hikima su yi abin da ya fi namu.
Tsohon shugaban ƙungiyar ta Daɗin Kowa, Malam Isyaku Nukuci, ya bayyana cewa idan ko za a ci gaba da ba da haɗin kai da ba da shawarwari na gari, to tabbas kasuwar Paiko za ta ɗaga fiye da kima.
Wanda muka mika masu mulki yau shine ina kira su ne da su kasance masu haƙuri. Wayansu sun ce ni mai haƙuri ne, amma ina kira su haƙuri nasu kuma ya fi namu, saboda da haƙuri ne muka cima burinmu. Ko a musulunci yadda muka sani, annabi ma yana tare da mai haƙuri. So komai na haƙuri ya wuce haƙuri to da yin haƙuri da bin mutane a hankali, insha Allah ina ganin sun kama mulki, za a kuma ji daɗin mulki, za mu kuma taimaka mu da musa sauka ba dabarar su za mu bar su ba, da mu da su gaba da za mu Allah mu haɗa hannu mu ci gaba da mulki da su a yadda ya kamata.
Daga ƙarshe, Malam Ismaila Bawa, sabon shugaban na Daɗin Kowa, ya tabbatar da cewa za su kwatanta gaskiya da amana don ganin cewa kasuwar ta kai ga nasara.
Gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan rana, ya nuna mana wannan lokaci, ya ba da ikon wannan taro. Na farko dai, alƙawarin da muka ɗauka da mu ba mu iya ba. Amma da fatan alherin, muna fatan da albarkacin iyayenmu Allah ya iya mana gaba ɗaya. Alhamdulillah, wannan yunkurin nashi alheri ne gare mu gaba ɗaya, saboda gaskiya nan kasuwar doya namu muna da ƙarancin ruwa, sannan kuma muna da lack of security. Amma insha Allah matakin da shi ciyaman yake so ya ɗauka, mu muna bayan shi, kuma za mu ba shi goyon baya 100%.
Abubakar Umar Galma, labaran Kaftan TV Hausa.
Tsohon ministan sadarwa da tattalin arzikin fasahar zamani, Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, ya bayyana cewa ana samun yawaitar garkuwa da mutane duk kuwa da an haɗa lambobin waya da lambar rajistan ɗan ƙasa wato NIN, saboda hukumomin da suka kamata su yi aiki da tsarin ba su yi ba, sun yi watsi da shi. Pantami ya yi wannan ƙarin hasken ne yayin da yake mai da wato raddi ga wata magana da Mentus ya yi, inda ya tambayi dalili ko amfanin kwana da kwanaki da mutane suka ɓata suna bin layin haɗa rajistar ɗan ƙasa, amma kuma yin hakan ya gaza magance matsalar garkuwa da mutane. Daga nan sai Pantami ya shiga cikin shafin Twitter wato X, inda ya yi bayani, shi kuma ya yi raddi ko ƙarin haske. Dama dai kafin nan wani abokin Pantamin ya tara naira miliyan 50 a matsayin gudumawa ga ƙoƙarin da wasu ke yi na su haɗa naira miliyan 100 a matsayin kuɗin fansar wasu 'yan mata shida da aka yi garkuwa da su a nan birnin tarayya Abuja. Tsohon ministan ya ce ya yi magana da mahaifinsu bayan da 'yan bindiga suka harbe ɗaya mai suna Nabiha, saboda mahaifinsu ya makara wajen kai musu naira miliyan 60 da suka nema a biya su kafin su sako 'yan matan. Pantami, wadda shi ne ya fito da tsarin hada lambar waya ta NIN lokacin da yake minista, ya ce matsalar rashin bin tsarin da wasu hukumomin gwamnatin tarayya suka yi ne ya haifar da ƙasa wato kasa daƙile matsalar masu garkuwa da mutane. Pantami ya ce akwai lokacin da aka yi amfani da tsarin aka yi nasara har sau uku lokacin da yake minista, amma dai bai bayyana irin yadda aikin ya kai ga nasara ba. Ya kuma tunatar da cewa har barazanar kisa an yi da wato an yi da ya shigo da tsarin, amma ya ce ya ƙi ba da kai bori ya hau. A bisa ci gaba da daƙile ayyukan ɓata gari da jami'an tsaro ke yi a Najeriya domin kyautata makomar al'umma, rundunar 'yan sanda na jihar Gombe ta yi nasarar tsare wasu mata da ake zargi da safarar yara a jihar ta Gombe. Wakilin labaran Kaftan TV Hausa a Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami, na ɗauke da ƙarshen rahoton.
Ita dai wannan matsala ta safarar yara a Najeriya matsala ce da aka fi saninta a kudancin ƙasar, amma sannu a hankali tana isowa arewacin Najeriya, da ya sa wajibi sai mahukunta sun ɗau matakai masu gauni domin daƙile matsalar da sannu a hankali take zantowa sana'a tsakanin wasu jama'a. A wani ƙoƙari na magance matsalar, rundunar 'yan sandan jihar Gombe ta samu nasarar tsare wasu mata da ake zargi da safarar yara a jihar ta Gombe. CP Hayatu Usman, kwamishinan 'yan sandan jihar Gombe, yayin da yake jawabi ga manema labaru ta bakin ASP Mahir Mu'azu Abubakar, kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Gombe, ya ji hankalin iyaye su kasance masu kula da shige da ficen 'ya'yansu domin hana su fadawa tarkon masu safarar ta yara.
Abin da ake tuhumar su da shi shine haɗaka wajen aikata laifi na safarar yara ƙanana.
Da mutanen anguwan Barun da su suka sanar da hukuma cewa lokaci zuwa lokaci sun lura cewa akwai wanda suke ta'ammali da safara na yara ƙanana, ta yanda idan mace tana da ciki za su yi renon cikin, bayan ta haihu su karɓa su biya kuɗin asibiti, sannan matan ta tafi, da nufin cewa ita matan ita ta amince cewa ba za ta iya ɗaukar nauyin cikin ba ko kuma ɗaukar nauyin yaron da ta haifa. Muka yi nasarar a samun su, kuma bayan faɗaɗa bincike muka gane cewa akwai dalilai ƙwarara da ya kamata mu sanar da al'umman jihar Gombe wannan abu da ya faru, da nufin cewa iyaye za su kula su san menene yake tafiya kuma ta yaya za su yi su kare wato ainihin iyalansu daga fadawa irin wannan.
Wasu daga cikin matan da ake tsare ake zargin a zanta su da manema labaru ga abin da suke cewa.
Wannan ba ina tare da ita, wannan ne fa ta nema.
Oh, na gefen.
Eh, na gefen nan ne aka nema a ba da ita.
Wallahi wallahi ba zan sayi yaro.
Nawa ne suka baki? Nawa suka baki?
Ni sun ɗauki ₦80,000 sun bani, suka ce je yi jinya.
Muhammad Ibrahim Pantami daga Gombe, labarun Kaftan TV Hausa.
Masu kallon mu, labaran duniya ke ne yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kam a dakace mu. Matakin cire tallafin man fetur da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka ya haifar da tsadar rayuwa. Mahauta a Yola na sahun gaba daga cikin waɗanda matakin shugaban ƙasar ya shafa. Ga rahoton wakilinmu Abdulaziz Ibrahim daga Yola a jihar Adamawa na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Sama da mutane 200 ke aiki tuƙuru a babbar mahauta da ke Yola, fadar jihar Adamawa, domin samun abin dogaro da kai. To sai dai cire tallafin man fetur da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi ya shafi saye da sayarwar nama a wannan mahautar. Waɗannan masu sana'ar fawa na ta hada-hadar feɗe sa da kuma gyara shi ga masu saya. Sai dai a cewar wani da ya shafe sama da shekaru 16 yana zuwa wannan mahauta domin ya sayi nama ya kuma sayar, lamarin na yunƙurin gagarar kundila, inda magidanta da dama ba sa iya girka miya da nama, kuma ko su 'yan kasuwar da ƙyar suke samun riba.
Da mu sai kilo a 2,300 ba, yanzu muna sai kilo ya kai 3,000 da wani abu. Yanzu kilo yanzu ba an sayar ya kai 3,500 ba bari ba.
Amma yanzu kuma in kun fita waje kuna samun riba?
Eh to, muna dan samu dai, tunda ba mu rasa na cefa ne ba. Mun ce ba mu samu riba ma gaskiya ba mu daidai ba. Wani lokaci muna samuwa, wani lokaci ba mu samuwa.
A cewar wani jagora a mahautar, ya dace magidanta su ƙara haƙuri. Sannan wata majiya na nuna cewa faɗuwar farashin naira ne musabbabin tsadar dabbobi da ake fama da shi tun a ƙarshen shekara ta 2023.
Mutane suke mana ɗan koke-koken a muna yin tsadar kaya, muna tsadar kaya, wannan ba daga gare mu ba ne. Na farko, tun daga kuɗin saniya zuwa rabananta. To duka a rayuwa babu abin da bai canza ba yanzu haka halin da muke ciki. Yawwa. Yanzu a da kaga muna samun saniya babba kamar 200,000 da wani abu. Yanzu an waye gari ta 200,000 ɗin nan muna sayan ta 500,000 yanzu. Kaga dole abubuwan zai canju. Don haka dole sai dai mu baiwa masu sayan kayan mu haƙuri, mu aiki da zamani da abin da muka riska.
A gaskiya fi sabilillahi, a yanzu mahauta suna cikin wani yanayi da sauransu, ba don komai ba saboda yanayin abubuwa kaman guda uku zuwa huɗu. To na farko dai, cire tallafin mai yana ɗaya daga ciki. Na biyu kuma, saboda mu yanda 'yan Najeriya muka tsinci kanmu a ciki.
Bisa ga durƙushewan naira, naira ta zama abun da ta zama, ta yi ƙasa sosai a duniya, ba don komai ba saboda yanayin harkokin zamani na yau da gobe.
A cewar mahukunta a wannan mahautar, suna biyan ₦400 a kowace sa ga gwamnatin jiha da kuma na ƙaramar hukuma, wanda hakan ke bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Amma duk da irin wannan gudunmawa, babu wani tallafi da suke samu domin rage musu raɗaɗin cire tallafin man fetur.
Mu gwamnati bai taɓa mu komai ba nan.
Duk da tallafi da aka ware kuɗaɗe na tallafawa masu ƙananan ƙarfi saboda rage musu raɗaɗin cire tallafin man fetur, kuna nufin ba ku samu komai ba kenan?
Abin da gwamnati ta taɓa mu a nan, ko naira ɗaya gwamnati ba taɓa tallafin mu ba. In an bayar, wanda aka baiwa ba su ba mu ba.
Wannan mayanka ba iya wuri ne na siye da siyarwar nama ba, hasali ma wuri ne na cin abinci ga ɗaruruwan mutane. Kuma mahauta da ke wannan mayanka na kokawa dangane da ganin cewa yadda gwamnati ba ta ba su tallafi domin rage musu raɗaɗin cire tallafin man fetur. Daga Yola, Abdulaziz Ibrahim, labaran Kaftan TV.
Wasu matasa a cikin masu neman shiga aikin ɗan sanda su sama da mutum 17,000 a jihar Gombe da ke neman shiga aikin da ake ɗauka yanzu haka a ƙasar nan sun ja hankalin matasa da su riƙa jajircewa wurin neman shiga aikin ɗamara domin su ba da gudumawarsu wurin magance ƙalubalen da ke addabar ƙasar nan. Wakilin labaran Kaftan TV Hausa a Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami, na ɗauke da ci gaban wannan rahoton.
Ɗaya daga cikin muhimman aikin 'yan sanda dai shine kare rayuka da dukiyoyin jama'a game da tabbatar da tsaro. Kana hakan ya sa galibi a Najeriya lokaci zuwa lokaci ake ɗaukan ƙarin jami'an 'yan sanda domin ƙarfafa aiki na ɗan sandan da samar da ƙarin yawan jami'an na 'yan sanda da yin aikin su yadda ya dace. Muhammad Bello da Buba Abdulfatah Salisu da kuma Adamu Clinton game da Keziya Joseph dukkaninsu matasa ne da ke neman shiga aikin ɗan sandan da ake yanzu haka a jihar Gombe. A zanta su da labarun Kaftan TV Hausa sun ce sha'awar da suke da su na inganta lamuran harkokin tsaro a Najeriya ne ya zabar da su son shiga wannan aiki.
Wanda ya bani shi ne tun tashi na ina ra'ayin aikin ɗan sanda, domin yadda nake ganin uwana matasa suke shiga suke gyara cikin aiki yana da kyau, ni ma a wajen matashi in shiga aikin gyara shi.
Ina so in bauta wa ƙasa na ta gurin aikin ɗan sanda. Tun ina yaro ina da sha'awar bauta mata ta wannan gurin, shi yasa.
Da yasa nake sha'awar shiga aikin 'yan sanda shine damuwa na yi yaƙi da cin hanci da rashawa na ƙasar nan.
Domin in taimaki ƙasa na kuma in yi aiki da gaskiya. Ina ba su ƙarfin gwiwa domin su zo su ma su taimaka domin a taimaka ma al'umma gabaki ɗaya Najeriya.
Bayanai dai sun bayyana cewa akwai mutane sama da 17,000 a jihar ta Gombe da ke neman shiga wannan aiki da yanzu haka ake ɗauka na 'yan sanda. Muhammad Ibrahim Pantami daga Gombe, labarun Kaftan TV Hausa.
Honorable Aminu Ibrahim Malele ya lashe zaɓen fidda gwanin da jam'iyyar APC da aka gudanar a jihar Taraba a matsayin wadda zai wakilci jam'iyyar a zaɓen cike gurbi na majalisar wakilai na tarayya a mazaɓar Jalingo, Yorro da kuma Zing. Shugaban kwamitin gudanar da zaɓen da uwar jam'iyyar APC na ƙasa ta turo, Honorable Lawal Ismaila Abdullahi Yakawada, ya tabbatar da hakan jim kaɗan bayan kammala tattara ƙuri'un da aka kaɗa a babban ɗakin taro na Jolly Nyame da ke Jalingo, fadan gwamnatin jihar. Daga birnin Jalingo ga wakilinmu Bashir Adamu da ci gaban rahoton.
Honorable Lawal Ismaila Abdullahi Yakawada na cewa a matsayina na shugaban kwamitin da uwar jam'iyyarmu ta APC na ƙasa ta turo jihar Taraba domin gudanar da zaɓen fidda gwani na mazaɓar Jalingo, Yorro da Zing a majalisar wakilai na tarayya, zaɓen ya gudana cikin lumana, ga kuma yadda sakamakon ya kasance. Honorable Alkali Muhammad ya samu ƙuri'u 13. Honorable Muhammad Abdulmumin Hamza ya sami ƙuri'u 26. Honorable Bilyaminu Umar ya sami ƙuri'u 29. Honorable Aminu Ibrahim Malle ya sami ƙuri'u 41, inda Honorable Kasimu Maigari bai sami ƙuri'a ko ɗaya ba.
Kamar yadda doka ya bayyana ni a matsayin baturen zaɓe, na ayyana Aminu Ibrahim Malle a matsayin gwarzo da ya yi nasara da mafi yawan ƙuri'u a zaɓen. Lawal Ismaila ya kuma shawarci dukkanin 'yan takarar da su haɗa kai domin samun nasarar jam'iyyarsu ta APC a zaɓen cike gurbin da ke tafe.
Amma da nasara wanda ya samu da wanda bai nasara ba, duk nasara ne, don gobe ta Allah ne wasu abu ne. Saboda haka mu a matsayin mu na kwamiti, delegate suna ba mu muka yi su, an yi ne a gaban kwamiti ne ya zaɓi delegate daban, kwamiti ne ya yi zaɓe daban. Abin da muka yi a gaban ku muka yi. Saboda haka ina roƙo ga waɗanda suka samu nasara su rungumi 'yan uwansu wanda ba su samu ba. Don ba ka san wanda ya nemi House of Reps yanzu bai samu ba, tana ba zaɓen gobe sanata ne. Allah shi taimake mu.
Honorable Alkali Muhammad da Honorable Mahmud Abdulmumini na daga cikin waɗanda suka faɗi zaɓen.
Mun imani waɗanda za su zo su gudanar da wannan zaɓe ba su da wani ɗan takara. Mu 'yan takara yanzu babu wani maganan petition a appeal da aka setting. Mu yanzu mun ba su hutu. Dama daga Abuja suka zo su kan manyan su su koma.
Kasan dole ne kowa yana son kansa, amma for this mun ji daɗin process, an yi mana daidai, don kun duba mutane da yawa sun yi niyya su hijacking all these processes. Mun saya, mun hana, mun ce a yi shi daidai, an yi shi, alhamdulillah. Wanda ya winning mun kira shi, mun congratulate nashi, dukkan mu mun ji daɗi, kuma za mu yi teaming mu yi aiki hannu ɗaya.
Honorable Aminu Ibrahim Malle shi ne wanda ya lashe zaɓen fidda gwanin.
Zaɓe an yi an gama, alhamdulillah, kuma zaɓe mai inganci aka yi, ba almundahana, ba wani tashin hankali, ba dukkan mu 'yan takara ba wanda aka saba ma. Duk abin da aka yi nan yarjejeniya ne tsakanin mu muka yi, kowa ya yarda, muka je muka shiga zaɓe, Allah ya yi zaɓensa. Wannan abin nasarar da aka samu, an samu nasara ne dalilin irin shugabannin da mai girma tsohon gwamnan Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya aiko jihar Taraba. Amidannun mutane ne waɗanda suke da gaskiya da riƙon amana da kamala. Sun zo kuma sun jajirce duk da yadda aka yi ƙoƙari dai a hana a yi gaskiya, sun jajirce, sun tsaya kuma tsakaninsu da Allah sanda aka yi gaskiya.
Daga Jalingo, Bashir Adamu, Kaftan TV.
Masu kallonmu, labaran duniya kenan yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kam a dakace mu. To madalla masu kallonmu, barkanmu da dawowa. A yanzu kuwa sai labaran ƙasashen ƙetare. Sojojin juyin juya hali Iran sun ce sun kai hari da makami mai linzami kan hedkwatar ofishin leƙen asirin Isra'ila na Mossad da ke Iraki da Siriya, kamar yadda kafofin watsa labarai suka rawaito. Rundunar juyin juya halin dai ta musulunci ta sanar da lalata hedkwatar leƙen asiri da tattara bayanai na ƙin jinin Iran a sassan yankuna da makamai masu linzami suke, kamar yadda kafar yada labaran ta Iran ta rawaito a jiya. Wannan hedkwatar dai ta kasance wata cibiya ta leƙen asiri da kuma shirya hare-haren ta'addanci a yankin, injita. Kamar yadda kafar yada labarai ta Fars ta rawaito cewa an lalata hedkwatar Mossad ta Isra'ila a yankin Kurdawa na Iraki, sannan kuma an kashe farar hula a akalla huɗu da kuma raunata shida a wani hari da aka kai a Arbil, kamar yadda majalisar tsaro ta gwamnatin yankin Kurdawan ta bayyana a wata sanarwa, inda ta bayyana harin a matsayin babban laifi. Haka kuma sojojin juyin jahalin dai sun kaddamar da harin makami mai linzami kan wuraren 'yan ta'adda da ke Kisiriya domin mayar da martani kan tagwayen bama-bamai na ƙonar bakin wake da aka yi a Iran a watan nan, wadda ƙungiyar ta'addanci ta wato Daesh ta ɗauki nauyin kaiwa, kamar yadda kafar yada labarai ta ƙasa ta rawaito. Hare-haren makamai masu linzami da yake ba su taɓa wani wuri na Amurka ba.
Haka kuma ba su da wani, wato babu wani ɗan Amurka da ya jikkata, kamar yadda wasu jami'an Amurka biyu suka shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters. Sai dai sojojin ƙasar ba su yadda sun yi ƙarin bayani ba kan wannan lamarin. An ji ƙarar fashewar wani, wato wani abu a wani wuri wadda yake da nisan kilomita 40 daga arewa maso gabashin wato Erbil a yankin Kurdawa da ke da iko da shi, kamar yadda mazauna yankin suka bayyana. Sun ce wurin yana kusa da wani ƙaramin ofishin jakadancin Amurka ne, haka kuma akwai gidajen farar hula a kusa. Tun can dama ana zaman doya ne da manja tsakanin Iran da Amurka ɗin tun kafin a soma yaƙi tsakanin Isra'ila da Falasɗin. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya lashe zaɓen fidda gwanin jihar Iowa. Nasarar ta tabbatar da matsayinsa na ɗan wato ɗan takarar da ke kan gaba wajen neman tikitin jam'iyyar Republican domin sake tsaya mata takara a zaɓen shugabancin ƙasar da za a yi cikin wannan shekarar. Yayin zaɓen fidda gwanin dai na Iowa a ranar Litinin, Trump ya samu nasarar kayar da tsohuwar jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya, wato Nikki Haley, da gwamnan jihar wato Florida Ron DeSantis. Trump ya lashe ƙuri'un wakilai 20 daga cikin 40, inda DeSantis ya samu 8, Haley kuma ta samu ƙuri'u 7. Lamarin da ya baiwa tsohon shugaban damar kusantar samun tikitin takarar neman jagorancin Amurka a karo na uku a jere. Trump da yana ci gaba da samun karbuwa a jam'iyyarsa ta Republican duk da cewa yana fuskantar shari'a kan tuhume-tuhumen aikata ba daidai ba, ciki kuwa har da zargin da yin ƙarya wajen wato ƙara yawan dukiyar da ya mallaka da nufin ɗaga darajar kasuwancinsa. Hukumar Lafiya ta Duniya na buƙatar dala biliyan 1.5 don ceto rayuka a shekarar 2024. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO dai tana buƙatar dala biliyan 1 da miliyan 500 a wannan shekarar domin ceto rayukan ɗimbin mutanen da ke cikin buƙatar kulawar kiwon lafiya, cikinsu kuwa har da waɗanda yaƙin Ukraine da kuma Gaza ya shafa. A cewar sanarwar da shugaban hukumar ta wato ta WHO ɗin Tedros Adhanom Ghebreyesus ya fitar, ya yi gargaɗin cewar kimanin mutane miliyan 300 ne wato a faɗin duniya za su buƙaci agajin kiwon lafiya a bana. Ya ce daga cikinsu akwai kimanin mutum miliyan 87 da ke buƙatar kulawar lafiya, don haka suke buƙatar kuɗin da ya kai dala biliyan 1 da miliyan 500 don gudanar da aikin nasu. Tedros dai ya kuma yi tsokaci kan yadda matsalar sauyin yanayi ke ƙara ta'azzara bayan tabbatar da shekarar da ta gabata a matsayin wato mafi zafi, lamarin da ya ce na da illa sosai ga lafiyar al'umma, sannan ya haifar da fari a yankin ƙuryar gabashin Afirka. Shugaban na WHO ya jaddada cewar da dama daga cikin waɗanda ke cikin tsananin buƙatar kulawar kiwon lafiya galibinsu na cikin yanayin rai wato kwakwai mutu kwakwai ne. Tedros dai ya ce kashi 12 na yawan kuɗin da hukumar ta buƙata ne kaɗai ta iya samu a shekarar da ta gabata. Lauyoyin Afirka ta Kudu sun bayyana cewa dole ne a ɗora wa Amurka da Ingila alhakin hannun aikata laifukan yaƙi da Isra'ila ke yi kan Falasɗinawa a Gaza. Bayan gwamnatin Afirka ta Kudu ta shigar da Isra'ila ƙara a kotun ƙasa da ƙasa da ke hukunta manyan laifuka wanda aka sani da ICJ bisa tuhumar ta da aikata kisan kiyashi a Gaza. Kusan lauyoyi 50 ne dai daga ƙasar suka shirya sabuwar ƙara ta daban don shigar da Amurka da Ingila kotu kan dalilan haɗa baki da Isra'ila da ke aikata laifukan yaƙi a Falasɗinu. Wannan ƙoƙari da lauya Wikus van Rensburg ke jagoranta na da manufar gurfanar da waɗanda suke da haɗa baki a gaban kotun, kuma suna haɗa gwiwa da wasu lauyoyin Amurka da Ingila da tuni sun fara tattaunawa kan batun. Rensburg da yana ta rubuta wasiƙu zuwa ga ƙasashe da dama da kotun ƙasa da ƙasa a makonnin da suka gabata, inda yake neman da a gurfanar da Isra'ila da duk masu goya mata baya a gaban kotun, kuma sun fara shirin shigar da ƙasashen yamma biyu ƙara. Masu kallonmu, duka-duka labaran duniyan kenan. Amma kafin yi ban kwana da ku, ga bitan wasu daga cikin muhimman kanunsu. A farkon labarin da ya kun ji cewa uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bayyana kaduwarta kan mutuwar Nabiha da 'yan bindiga suka halaka.
Hakanan kun ji cewa kotun ɗa'ar ma'aikata ya gayyaci ministan wato ma'aikatar cikin gida Tunji Ojo. Masu kallonmu, duka-duka labaran duniya abinda ya samu kenan. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdulfatah Hassan da na karanta, sai kuma Umar Muhammad Gombe, shugaban sashen Hausa da ya tace mana, sai kuma wakilanmu da kuka ji muryoyinsu daga ko'ina a sassan Najeriya. Da haka nake mana fatan mu kwana lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Allah ya taimake mu.